Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To kai amfani da wannan sirrin mallakar in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. To kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi na kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko kuma idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi wannan akan budurwarka, to budurwarka za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma ka fahimci ba ta son ka, to ka yi amfani da wannan sirrin idan kana so ta so ka. Ko kuma a'a, kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kuna ta soyayya da ita lafiya lafiya. Kawai daga baya sai ta zo ta yi watsi da kai, ta rabu da kai. In ka kira ta ma ba ta kula ka, ba ta wani sauraron ka. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira isha magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Kuma ana fara shi ne daga sallar asuba. Yauwa, to da an yi assalatu Sai ka tafi masallaci, sai ka zo ayi sallah da kai cikin jam'i. Bayan an idar da sallah, to za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun Hakim." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalin ta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun Hakim. 1111, da asuba da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka. Za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun Hakim. Haka ake yin sa in sha Allah. In Allah ya taimake mu.